Hangen Dala ba shiga birni ba.
Ba su da wani tasiri wanda za su saya su kai kayan a kasuwa wani ya saya.
Ba APC ce ta ɓata ƙasa ba, mutanen da suke mulki a cikin jam'iyyar APC su suka ɓata ƙasa.
Idan muka sake jin wanda yake gidan mataimakin shugaban majalisar da ya fito yana tallan Hafizu Ibrahim Kawu, na rantse da Allah da mu zai haɗu.
In dai ma'aikatan nan ta maka girma, a raba ta biya, a ɗauko wani kwamishinan da zai kula da gyaran makarantu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Lokaci dai Bahaushe ke cewa alkali dangane da yadda ake hasashen za ta kaya a kakar zaɓen 2027. Kakar da wasu ke mata lakabi da kai da halinka, musamman a matakin jiha da ma sauran ƙananan hukumomi a batun wakilcin kujeru a matakai daban-daban. Ko da dai a matakin ƙasa tuni ƙungiyar masu haɗaka ke cewa sun shirya tsaf domin ganin jam'iyyar APC bata kai labari ba, musamman da suke cewa za su ceto ƙasar daga halin da take ciki. Manyan jagororin dai da suka haɗar da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da Malam Nasiru ‘Yan Rufa'i, har ma da wasu jagorori a matakai daban-daban, yanzu haka wani rahoton ƙarƙashin ƙasa na bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su bayyana haɗewa a tsakar gidan jam'iyyar nan ta ADC domin dai tunkarar APC a zaɓen 2027. Sai dai kuma a nata ɓangaren jam'iyyar APC na cewa waccar haɗaka babu idda za ta je, a don haka babu wani zaɓi da ya rage wa 'yan hamayyar face narkewa a tsakar gidan jam'iyyar ta APC, kamar yadda sabon shugaban rikon jam'iyyar Alhaji Ali Bukar Dalori ke faɗa yayin ganawarsa da sashen Hausa na BBC.
Wannan abin da suna yi nan, mu muna jin daɗi ma, domin muna so mu nuna duniya cewa mu siyasan mu yana nan daram da jama'a mu. Ba su da wani tasiri wanda za su saya su kai kayan a kasuwa wani ya saya, su je har ma su yi hada kai su ce taron dangi. Yau yanzu ina ne ma kaje za a yi maganan coalition in ba Abuja ba? To mu yanzu a gani na yau abin alfahari ne a wajen mu da sun ji tsoro, ba abin da zai sa ya tayar mana da hankali. Muna nan akan bakan mu daram, kuma in Allah ya 2027 za mu kaida dukansu dukansu, kuma an kaida su za su bar ƙasar ne su tafi inda suke.
Alhaji Ali Bukar Dalori kenan, shugaban rikon jam'iyyar APC. APC da ke bayyana cewa za ta gudanar da taron majalisar zartarwarta a ranar 24 ga wannan wata. Zaman dai wanda zai mayar da hankali kan yadda shugabancin jam'iyyar zai ci gaba da gudana bayan yin murabus ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin APC a makon jiya. Wasu dai na cewa rashin aminta da sabon shugaban rikon jam'iyyar ne ya sabbaba wancan zama, tunda dai cikin sanarwar da mataimakin sakataren jam'iyyar Festus Fuwanta ya fitar ta nuna ƙarara taron zai mayar da hankali ne kan wanda zai gaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duka dai waɗannan batutuwa ba sa rasa nasaba da yadda ake hasashen 2027, wanda 'yan siyasa irin su SA Sani Yalo Gurjiya ke kira ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso wajen amsa kiran suna komawa tsakar gidan jam'iyyar APC.
Mutanen da suke mulki a cikin jam'iyyar APC su suka ɓata ƙasa, domin ba ƙasar ce a gabansu ba, ba talakawa ne a gabansu ba. Idan ka ɗauko tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC, akwai mawaƙinsa ina cewa tsula ya shiga tsilla-tsilla, ni ma na faɗa Ganduje ya shiga tsilla-tsilla. Mai girma jagora, ka daure ka amsa kira mu shiga APC, kuma in muka shiga APC, in ne wa 'yan Najeriya albishir, in ne wa 'yan Najeriya alkawari, da yadda Allah ku ba mu wata 6 sai ƙasar nan ta canza, domin an sami gogaggun 'yan siyasa, kuma an samu waɗanda za su je su bai shugaban ƙasa shawara domin al'umma ba dan kansu ba, irin su injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kada ka manta tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje, da kuka gama gwamnatinku da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kai ne kace habu na habu, saboda me buƙatar ka ta biya. Tinubu ya ji ya gani, aka zo zaɓe kana gwamnan jihar Kano, Tinubu da ƙyar da maƙyarƙyata ya samu ƙuri'a 500,000. Sannan da aka zo zaɓe sati ya zago, Gawuna ya samu ƙuri'a 900,000 da wani abun. Kun nuna cewar ba Tinubu ne a gaban ku ba, Tinubu kare yake kallon ka. Tsohon shugaban jam'iyyar APC ka tafi kenan. Ina kira da mai girma kwamishinan yaɗa labarai da mai girma shugabannin ƙananan hukumomi local gamma 44 da ku fito ku dafa mana wannan ƙungiya tamu da muke kiraye kiraye 2027 sai mai girma jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ya samu aikin yi. Ku zo ku taimaka mana kamar inda shugaban karamar hukumar Bunkure Baba Mai Gona Ofa yake taimaka mana babu dare babu rana. Ice in dai magana ce akan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai inda ƙarfin sa ya ƙare.
Da kalaman na SA Sani Yalo Gurjiya za mu karkato akalar shirin zuwa nan jihar Kano baki ɗaya, tare da yin duba kan batun sanya dokar ta ɓaci da gwamnatin jihar ta yi wa ɓangaren ilimi, har ma da ware masa kaso mafi tsoka a wannan shekara. Sai dai kuma cikin wasu kalamai da injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ya shigo da su, na bayyana cewa sun hango lama a wancan ɓangare, a don haka ya zama wajibi su an karar da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf.
Tun da aka kafa gwamnatoci a jihar Kano, ba a taɓa gwamnatin da ta fito ta taimaki harkar ilimi in dai ba gwamnatin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. Jayan mai girma gwamna a wannan shekarar kaso 30 cikin 100 ya ware ya zuba akan harkar ilimi, wanda mai girma tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau da bakinsa ya fito ya ce ko shi da ya shafa shekaru 8 yana gwamna bai taɓa yin irin wannan abin da mai girma gwamna ya ba. Amma abin takaici, ka dinga ganin ina ɗebo irin halin da makarantunmu na jihar Kano suke ciki. Ina kira da mai girma Alhaji Ali Haruna Makoda, idan wannan ma'aikatar ilimin ta maka girma, to mu zo mu roƙi mai girma gwamna akan a raba ministry ɗinka gida biyu. Ba daidai bane a dinga ganin makarantunmu a lalace. Jayan yau a ce a jihar Kano 44 local government muna da matasan da suke sana'ar leburanci da sana'ar aikin gini, muna da matasa da suke sana'ar aikin kafinta, muna da matasa da suke sana'ar aikin walda. Amma a ce irin wannan arzikin matasan da Allah ya bamu, mutanen da mai girma gwamna ya ɗora musu alhakin kula da makarantu, a ce kun fito kun kasa yadda za a fito a gyara makarantun nan a takin ɗin gwamnatinmu da sunan makarantu. To jama'ar jihar Kano ku sani ba laifin mai girma gwamna bane, duk abubuwan da ake buƙata na kuɗi mai girma gwamna ya ware. Ba za mu taɓa zuba ido mutanen da aka fito aka ba su wakilci su dinga ja gwamnati ba. Mai girma gwamna, kaya abin da ya dace akan harkar ilimi. Na rantse maka da Rabbil Izzati, matuƙar za a dinga ɗora makarantunmu na jihar Kano ana atakin ɗin mai girma gwamna, to mu ma za mu yi atakin ɗin kwamishinan ilimi. In dai ma'aikatan nan ta maka girma mai girma gwamna, a raba ta biya a ɗauko wani kwamishinan da zai kula da gyaran makarantu.
Ba wai iya injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ba, shi ma dai Tasiya Abdullahi Kwanar Yashi da ke zaman shugaban ƙungiyar masu gudanar da sana'a a Kwanar Yashi ya shigo da wani koke ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wayi gari da aiki na gwamnati na rushe masana'antun da suke gefen hanya, sannan abin nan din namu ba mu samu a rubuce ba, sannan kuma ba a kawo mana wata sanarwa ta baki ba. To wannan shine koken namu, amma mun san wannan gwamnatin ba tana yin haka ne don ta ci zarafin wani ba ko don ta abin nan, mun san dan gyara take yi. To amma muna so gwamnatin nan yadda take da adalci ta duba maslahar al'ummarta na yanda makomar mu za ta kasance, domin a gurin nan akwai matasa, akwai masu iyalai, akwai waɗanda suke da wasu a ƙarƙashin su, mutane bila adadin wanda ake dan cin abinci. To yau kuma an wayi gari an ce kowa ya bar gurin. Muna tsoron cewar jihar Kano kar ta ƙara samun rashin ma'aikata, tunda mu ma 'yan Kanan ne, kuma muna jin daɗin yadda kowa yake fitowa ya sana'a, kuma muna jin daɗin yadda abubuwa suke gudana. Saboda haka muna roƙon wannan gwamnati mai albarka da ta duba maslahar mu ma a nan gefe, ta mana wani taimako, ko dai ta ɗan bamu wani gurin da za mu laɓe, ko kuma ta duba mu da idonta na rahama, ta mana wata maslahar da mu ma za mu zo don mu zauna da kafar mu, mu ciyar da kanmu abinci. Muna roƙo, mun san yadda gwamna yake tiritiri wajen gyaran jihar Kano da kuma kawo maslaha a jihar Kano, sannan kuma mun san cewa Kano cibiya ce ta kasuwanci. A matsayin mu na masu ƙananan sana'o'i, muna roƙon wannan gwamnati da ta dafa mana, ta taimake mu wajen ganin cewa mun kai bantanmu.
Da batun na Tasi Abdullahi Kwanar Yashi za mu gangara ƙaramar hukumar Kibiya, inda matashi Haruna ɗan baban nan ke maraba tare da wata shawara ga shugaban ƙaramar hukumar.
Mu yaba wa Your Excellency Abba Kabiru Yusuf, mai maka fatan alkhairi. Da wannan nake so in yaba wa ciyaman ɗina, in masa barka da zuwa Oyoyo daga dawowa daga ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin haji da umara. To Ubangiji Allah isa an yi haji karɓaɓɓiya. Ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kibiya a Walu Tarai. Da wannan nake so in yaba maka yanda ka tafi yanzu ka dawo, ka ci gaba da gudanar da aikace-aikacen alkhairi a wannan karamar hukuma tamu ta Kibiya, domin mun tabbatar jajirtaccen ciyaman ne kai, kuma mutum ne na mutane, kuma dattijan arziki ne kai. Da wannan nake kira ga kai shugaban karamar hukumar Kibiya, do Allah do Annabi, inda mutane suke maka kyakkyawan zato, an zaɓi mutum mai mutunci wanda ya san darajar mutane, to muna so mu baka shawara, do Allah do Annabi, ka buɗe idonka sosai. Akwai waɗanda suke tare da kai, su fa ba fa buƙatar su ka ci gaba da jama'a ba, buƙatar su ce ta aljihunsu, Ba ruwansu da abin da zai je izo, domin duk irin kacabular da suka ɗebo ba fa su za a duba ba, kai za a duba. Don haka inda muka zaɓe ka da kyakkyawan zato za ka taimaki ƙaramar hukumar Kibiya, kuma muna da wannan yaƙinin. To lalle lalle ka dinga duba da mutanen nan, domin wasu bukatunsu ne suka hawo su, kuma dama sun yi mu'amala da ciyamomi a baya, sun kai su sun baro su, yanzu sun dawo sun tare a gindinka. Su buƙatar su samu abin da za su samu, ba buƙatar su a taimaki jama'a, a taimaki 'yan jam'iyya ba, kuma ba za su tsinana wa kowa komai ba. Don haka shugaban ƙaramar hukuma, kyakkyawan yaƙini ne isa muka tsaya muka jajirce muka ce sai kai, ko mun san jajirtaccen ne kai, ko mun san mutum ne na mutane, kuma shugabanci ba yanzu ka fara ba. To lalle lalle shugaban ƙaramar hukuma, ka buɗe idan ka kar duk wanda ya rabo gindinka ba so yake taimaki jama'a ba, shugaban ƙaramar hukuma ka daƙile shi.
Kalaman na Haruna ɗan baban nan Kibiya na zaman guda da na Honorable Aminu Digo, wanda shi ma ke cewa za su ɗora wajen hidimta wa al'umma.
Yau Allah godiya da ka kai mana shugaban ƙaramar hukumar mu Honorable Awal Abdullahi Tarai ƙasa mai tsarki, aka gudanar da aikin haji lafiya, aka dawo lafiya. Mai girma Honorable Awal Abdullahi Tarai da yawun 'yan takarkarin kamsilolin mu na ƙaramar hukumar Kibiya, tsofaffi masu yi muku biyayya, masu yin abin da kuka ce, masu barin abin da kuka ce, da fatan inda aka je lafiya Allah Ubangiji ya sa an dawo lafiya. Ba zan gushe ba mai girma shugaban karamar hukuma, sai na yi maka godiya marar adadi da kulawa da mu da kake yi wa'annan gungun 'yan takarkari masu biyayya gare ku. Mai girma ciyaman, da kana nan ka kula da mu, baka nan ka kula da mu. Mai girma ciyaman, mun gode ƙwarai da gaske. Ba zan gushe ba mai girma ciyaman, sai na maka albishir. Wannan albishir shine ka tafi ka bar local gamman hannun dan halak, mutumin kirki, Honorable Nasiru Injiniya Bayis ciyaman ɗinka. Wannan Bayis, mai girma ciyaman, babu abun da za mu ce sai dai mu ce masa waldan, domin mai girma ciyaman, wannan bawan Allah wallahi ya gudanar da aiki inda ya kamata. Duk abin da ka ce masa wallahi mai girma ciyaman, wannan bawan Allah haka yayi. Sai dai abin da ba za a rasa ba da ya kuma ƙari akan abin da ka ce masa na alkhairi, mai girma ciyaman, wallahi wannan bawan Allah ya kuma ƙari, ya riƙe maka al'umma na ƙaramar hukumar Kibiyar Rakata kaf. Duk inda ake aiki, mai girma ciyaman, wannan bawan Allah ba inda bai sa kafarsa yana gewayen aiki ba. Wallahi mai girma ciyaman, wannan bawan Allah ka ƙara riƙe shi gangan, ba a gane ma baka nan.
Honorable Aminu Digo Kibiya kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da ke shan martani daga bakin matashi Najashi M Sale Karwai, musamman ga mabiya Kwankwasiya da ke kalubalantar sanatan Kano ta Kudu.
Martani akan wani da na ji jiya yana magana, Baban Naira Beta, akan mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Baban Naira, ban taba jin ka a media ka fito yau ka faɗi wani abu da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi ba. Kullum magana ka bata wuce akan Abdulrahman Kawu Sumaila ba. To Kawu Sumaila ya zama jirgin Annabi Nuhu, jirgin fito, domin me mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ba mutanen birni ne suke bashi shawara ba, mutanen Kano ta Kudu ne suke bashi shawara akan ayyukan alkhairi. Domin ko babu komai ja'in bawan Allah nan ya fitar da mu kunya a tsawon shekara 2. Domin mai girma sanata yau daga zamansa sanata nan a kwana-kwanan nan a wannan karamar hukumar tawa akwai jajirtattu irin su Ayo wanda suke tsayin tsayin daka akai, irin su sakataren sa Musa Abubakar. Kwanan nan a Bugaje su Musa suka je suka gudanar da rijiya, rundunar waraka ta shiga wannan garin. Ɗaya ta ina so ka fito ka gaya mana mai Injiniya Abba Kabiru su ya zo imana a wannan tsawon gwamnati.
Amma baka jin su suke da bakin magana, tunda ana ganin kamar tsanin su aka taka aka je matsayin da ake kai?
Ai ba magana tsanin su da aka taka, ai maganar da suke kullun gaya wa Abdurrahman Kawu Sumaila suke, kuma duk dan halak baya jura faɗan maganganu irin wannan. Ai shi dan Kwankwasiya kullun gurin sa in baka tare da shi kai ba mutum ba ne. Amma mun tabbata mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ina da jajirtattu irin su Ayo inda suka tsaya tsayin daka suke kare maradinsa da mutuncinsa. Dan haka muka tsaya tsayin daka muna APC, tun muna APC mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ina NPP muka san jajirtacce ne. Da haka muka haɗu a gida ɗaya muke musu fatan alkhairi da shi da ɗan uwan aikin sa Kabiru Alasarin. Muna tare da wannan mutanen 100% kuma rundunar Waraka Alheri suna tare da shi. Kuma ina jan kunne ga kai, lalle beta ka san abin da zaka fito kana ga sanata, domin ba sa'an yinka ne a siyasa ba, mu ma mun fi ƙarfin ka.
Najashi M Sale Karwai kenan, ɗan jam'iyyar APC. Haka abin yake a wurin shehin Waraka Wudil, da shi ma ke cewa cikin zagayen ayyukan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a wannan rana sun sauka a ƙaramar hukumar Ajingi.
Ni tare da tawagata mun ziyarci ƙaramar hukumar Ajingi kamar da muka saba domin ziyarar gani da ido na irin ayyukan alkhairai wanda mai girma Sanata Kawu Sumaila yayi a ƙaramar hukumar Ajingi. Alhamdulillah, mai girma Sanata Kawu Sumaila ya samar da kujerun zama a firamaren da muke da su a Ajingi, sannan ya samar da sababbin gadaje da kuma sababbin katifu a asibitin mu na Ajingi Local Government. Alhamdulillah, Mai girma Sanata Kawu Sumaila ya samar da babbar transformer wacce ta ci musu tuwo a ƙwarya shekara da shekaru ba samu damar an sa musu ba, amma suna kai mai girma Sanata Kawu Sumaila ƙorafi. Alhamdulillah, Sanata Kawu Sumaila yanzu ya zo ya sa musu wannan transformer. Alhamdulillah, a madadin al'umma ƙaramar hukumar Ajingi suka ce mu mika saƙon godiyarsu ga mai girma Sanata Kawu Sumaila, kuma sun yi alƙawari cewa insha Allah shekara mai zuwa kafar su kafarsa in Allah ya so ya yarda.
Shehin Waraka Wudil kenan ɗan jam'iyyar APC. APC da dattijo Sani Garka ɗan Batta shi ma ke cewa Kano ta Kudu na sharɓar Roman demokradiyya ƙarƙashin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Abdulrahman Kawu Sumaila. Kawu Sumaila, ka cika gwarzo, komai Santoriya ta Kudu take so, lokal gamman 16 to kayi, ko ina ruwan famfo, ko ina wutar lantarki, ko ina tiyata irin na Abuja. Kuma da wannan nake miƙa ta'aziyyata ga 'ya'yan Aminu Dogo da 'yan uwansa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Allah ya sa aljanna mu koma. Da wannan nake janwo hankalin masu kuɗi, 'ya'yana da ƙannena, ga wata rabusa ta aljanna. Allah ya ce duk wanda ya ga bayi da lafiya kuma yana da kuɗi to yayi wasiya, in ji Allah. Wasiyan nan dangin hi na wajen uwa da dangin hi na wajen uba, ya ce miliyan kaza in na mutu to a basu su rarraba na basu.
Batun na dattijo Sani Garka ɗan Batta ya kawo mu ɗaukar kalaman matashi Dauda mai kayan miya da ke miƙa nasa saƙon a madadin wakilan ƙaramar hukumar Kura.
Honorable Yusuf Umar Datti da Honorable Dr. Zakariya Alhassan suka ce mu miƙa saƙon ta'aziyya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da iyalan Malam Amin Ɗantata wadda Allah yi wa rasuwa a wannan satin. Wannan rashin da aka yi ba wai iya jihar Kano bane, ba wai iya arewacin Najeriya bane, ba wai iya Najeriya bane, ba wai iya Afirka bane. Wannan rashi an yi wa kusan duniya ne gabaki ɗaya. Sannan muna ƙara amfani da wannan dama muna miƙa saƙon godiya ga Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata mai hangen nesa. Wannan abubuwan da kake yi wa matasa a wannan santoriya tamu babu abin da zamu ce da shi, domin wannan motion ɗin ma da ka shigar da shi ba wai iya Kano bane, ba wai iya Arewa bane, Najeriya ne gabaki ɗaya. Wannan hukuma da za a samar da ita don daƙile harkar shaye-shaye a wannan ƙasa tamu babu abin da zamu ce da kai sai godiya. Don haka wannan sanata da yardar Allah mu ma mun faɗa go again, go again, go again. Muna ƙara miƙa saƙon godiya ga ɗan majalisa mu na Kura Madobi Garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti dangane da ayyukan alkhairin da yake yi. Kwana-kwanan da yake magana cewar Garin Malam salamu alaikum, Madobi salamu alaikum, za a zo a gindaya musu ayyuka na alkhairi a wannan yanki namu. Don haka wannan ɗan majalisu ba abin da zamu ce da su sai godiya. Kwana-kwanan nan shi ma ɗan majalisa na Kura Garin Malam ma Dr. Zakariya ya kai ayyuka na alkhairi cikin local government ɗinsa. Akwai babban masallacin su na Juma'a ina nan an fashe shi, za a gina musu sabo ɗan ɗare ne a ƙarƙashin jagorancinsa. Akwai aikin 5 km shi ma ina nan. Akwai aiki na asibiti wannan aka kawo musu General Hospital cikin garin Garin Malam. Yanzu wannan abubuwan da yake muku na alkhairi shi kaɗai ya ishe ku.
Dauda mai kayan miya kenan daga ƙaramar hukumar Kura. Shi ma dai Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo shigowa yayi da faɗin siyasa haɗi da mu'amala ta yi musu rana, a don haka ya zama wajibi su yi godiya.
A madadin Alhaji Usaini Hashim wanda aka fi sani a Dawakin Kudu, ya ce a yi wa ɗaukakin al'ummar da suka je ta'aziyya da wanda suka je addu'a. A madadin Alhaji Yusuf Datti, tsohon famunan sakatare wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, da Alhaji Hamisun Tamo, tsohon SA makabarta a gwamnatin Ganduje, da Alhaji Tasiu wanda aka fi sani da Alhaji Tasiu Aramma, da 'yan uwa da abokan arzika, maza da mata, manya da yara, 'ya'yan babanmu Hajiya wacce Allah ya karɓi rayuwarta, da fatan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Alhaji Usaini Hashim ya ce a yi wa godiya da bangajiya da ɗaukakin al'umma, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya, tun daga kan manyan 'yan siyasa irin su Murtala Sule Galadima Garo, irin su Honorable Nasir Ibrahim Matage, irin su Honorable Mustapha Bala mai gidan ruwa, da kwamishinoni da 'yan majalisu na jam'iyyar NNPP da na APC da na PDP da waɗanda ma ba a san sun zo ba, suka yi domin al'umma, maza da mata, manya da yara, saboda musulunci, da fatan kowa da Da kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan baba tamu uwa ce ba da mama, kowa ya santa. Ka duba iyaye mata yadda suka taru, ake ta jaje, ake ta alhini. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Alhaji Usaini Hashim, Allah ya saka maka da alkhairi. Kace a yi bangajiya, a yi godiya, domin mu an tabbatar mana da cewar Alhaji Yusuf Datti mutum ne na al'umma, da shi da ɗan uwansa. An tabbatar mana da cewar mu'amala ta yi yanda al'umma suka zo Dawaki, suka cika garin Dawaki. Allah ya saka kowa da alkhairi. Ni Abdul Wahab Ayuba Oyoyo Baba ina jaddada addu'a, Allah ya jaddada rahama a kabarin mahaifiyar nan tamu, kuma Allah ya ji kan baba Alhaji Rabi tamu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da matashi Abdullahi Rinji ke jaddada cewa sun koma biyayya ga tsarin siyasar Malam Nasiru Bala Ja'oji a APC ƙaramar hukumar Tarauni.
A matsayina na sakataren ƙungiyar APC na Galdawo Dawo, daga wannan ranar muna kira ga duk wani wanda yake ƙaramar hukumar Tarauni, idan muka sake jin wanda yake gidan mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya ya fito yana tallan Hafiz Ibrahim Kawu, na rantse da Allah da mu zai haɗu, saboda babu wanda zai zo yana yaƙi da mai gidan mu, jagoran mu, mai girma DSP Sanata Barau, mu ce za mu yadda da wannan tsari. Tsari a yanzu da ake, duk wani ɗan gidan sanata, in dai tsakaninka da Allah kake harkar Barau Jibrin, dole ne a zo a yi harkar Nasiru Bala Aminu Ja'oji. Duk wanda muka gan shi da harkar Hafizu, in dai ɗan gidan DSP ne, ba ɗan cikin tsarin mu ba.
Amma ku da kuka ɗauko batun Hafizu Kawu, ko kuma fa?
Takarar gwamna muke yi a yanzu a jihar Kano, sanata yana takara. Yau mun fahimci Hafiz ya je ya haɗa kai da wancan tsohon ɗan takarar gwamna wanda yake wancan yankin, wanda bai iya taimakawa mutanen yankinsa ba. To ba za mu yadda da wannan tsarin a Wancan da tsohon ɗan takarar gwamna ba zai yiwu a ce Hafiz ya haɗa kai da shi, mu kuma mu zo mu ci gaba da tallan Hafiz ba.
Wane ne shi wanda bai iya taimakawa? Amma me ya laifi? Duk ba jam'iyya ɗaya ake ba.
Ja'in mun dawo daga wannan ranar harkar Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji za mu zo za mu wannan harkar a kashi uku so biyu duk da dukiyar muka rikodin ɗin nan, amma mutane sai ka ga wani ya tura ya ce ni nake biya ake yi.
Amma misali shi Ja'ojin da a baya aka dinga joku kuna kalubalantar sa, da wani ido za ku kalle su?
Za mu kalle su da idan abin da ya zo yayi wa jagoran mu, mai gidan mu DSP, tunda ya nuna yana tare da DSP.
To amma Abdullahi Rinji yana faɗin hakan ne lokacin da shugaban ƙungiyar Kumbotso Media Bangad, wato Horabun Rabiu na Rabiu, ke cewa sun gaza fahimtar inda aka sa gaba dangane da ayyuka daga wakilan ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Duk lokacin da ka je mu, magana ce ta ci gaban ƙaramar hukumar Kumbotso da abubuwan da za su zama mata alkhairi. Ta ce mun tsefe, magana ta gaskiya, a kujerar majalisar jiha mun samo mutumin da muke ganin ya cancanta, saboda kamar yadda kullum muke faɗa, Kumbotso Allah ya jarabce mu da 'yan majalisu guda biyu wanda gaba ɗaya ba mu san ina suka dosa ba wajen yin ayyuka da abubuwan da ya kamata. So muna ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi. Shi wannan dan majalisa namu dama da ya shekara 6 dama ai mun daɗe muna faɗa. Gaba ɗaya yanzu ka ɗauko a shekara 6 da abubuwan da kuɗaɗen da ya samu, ka kalla abin da ya yi, sai ka ga cewar gaba ɗaya ba su. Don haka mun tace mun tsefe, ba mu kaɗai ba, gaba ɗaya al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso muna kira ga Honorable Nafi'u Garba Aliyu Captain Nafe da ya fito domin ya zo ya yi mana wannan takara ta majalisar jiha a 2027, domin shi fa yanzu ba dan majalisa ba ne, amma ayyukan da ya yi a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ya yi na taimakon al'umma da irin gina matasa mata da ayyukan alkhairi da abubuwa daban-daban, malam, scholarship da waye, kullum gidansa yadda ka san shine ma dan majalisar namu mai ci.
Wai ka ce ba abin da suke ga misali duk aikace-aikacen da ake zuwa ana yi ba musu.
To wani aikace aikace alaji? Sun tara yan bige a gindin su, suke zuwa suke bige da su. Duk abin da muke a idan mu ake yi ayi waye ba mu sani ba a cikin sa da majalisa da tare da na jihar.
Amma ajiye su ba zai kawo jam'iyyar ku matsala ba?
Ai ajiye su shine daidai, ina tabbatar maka shine ci gaban karamar hukumar Kumbotso, ajiye wa'annan yan majalisar namu guda biyu, saboda shine zami abin da ya dace. Dan haka Honorable Captain Nafe, dole ka fito ka zo ka tsaya wurin al'ummar karamar hukumar Kumbotso takarar majalisar jihar nan, domin ka zo ka fitar da su daga cikin masifar da suke ciki ta wannan kuba da jarabta da Allah ya musu ta wannan dan majalisa namu. Sannan majalisar tarayyar ma muna nan insha Allahu, al'ummar karamar hukumar Kumbotso ta dakal kuma muna nan, zamu tace mu tsefe mu fito muku da nagartaccen dan takara.
Da batun na Rabiu na Rabiu za mu je ga wata dambarwa da ke faruwa a tashar Rami da ke Na'ibawa, har ma Ibrahim Hamas Flyover ya shigo da faɗin lokaci yayi da za su fayyace aya da tsakuwa.
Ina gode wa madugun ɗariƙa Kwankwasiya Gwal wanda muke alfahari da shi, abin alfaharin mu Kanawa, injiniya da Tarabiu Musa Kwankwaso na Abba Gida Gida, Abba Balaraban gwamna, adalin gwamna, mai ruwan famfo.
Gwamna, mai wutan NEPA gwamna, mai titin ƙasa gwamna, mai titin sama gwamna, mai titin ƙarƙashin ƙasa gwamna, mai harkar ilimi gwamna, mai harkar lafiya gwamna, mai inganta harkar tsaro gwamna. Nake kira da shugaban direbobi na jihar Kano, yaro bari dariya, karanka ya kama zaki. Mu 'yan Kwankwasiya da kake mana bita da kulli, wanda suke cutar da tashar rami, ka haɗa kai da su, wanda aka same su da ha'inci, badakala da rashawa da cin hanci, wanda hukuma ta kama su, wanda kai ta shiga da fice aka je aka yi musu abuwa, ka ƙara haɗa kai da su bayan ka manta ɗan uwanmu Alhajin Ƙarfe daga murnar gwamna ya samu winin a kotu, ka je kai ta shige da fice da barazana na za a tube shi daga wajen aiki da shi da mai gidansa Aminu Zob. Lalle ne sai an saki wannan mutane suka dan uwanmu Alhajin Ƙarfe. Ba a wa Kwankwasiya haka. Kai ma da kanka akwai abin da kai hukuma suka kama ka, idan ka haye wannan siraɗi akwai na gaba, sai da ba a cutar mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano. Idan ka cuce ta ba Kwankwasiya ce zuciya ɗaya a zuciyarka ba. Nake kira da Muhuyi a binciki shugaban direbobi na jihar Kano saboda ya kawo rudani tashar rami.
Ibrahim Amas Flyover kenan. Daga kasuwar Singa kuwa Honorable Kabiru BBC Dala ya shigo da bayyana gamsuwa da kamun ludayin jagorancin kasuwar, musamman ta fuskar samar da ci gaban a zo a gani.
Godiya ga shugabanci na kasuwar Singa, kasuwar mu ƙarƙashin jagorancin Barista Junaidu Muhammad Zakari, wanda duk wanda ya san yadda kasuwar Singa take tunda a nan na tsuru, wato idan ka je ka ga yadda kasuwar ta canja yanzu zai tabbatar maka da cewa an samu shugabanci ingantacce, kuma an samu jarumi mutumin kirki, wanda dama duk wanda ya san tarihin su ya san mahaifinsa mutum ne kaifi ɗaya, mai magana ɗaya, kuma mai adalci, wanda kullum burinsa shine a gaskiya. So haka ban yi mamaki yadda barista ya zo yake ƙoƙari wajen gyara kasuwan nan, musamman irin kurakuran da ake samu na harkar ribage na ojoro da irin abubuwa da kaya su expire, kaga mutum ya sa su a wani kwali ya saida. Shugabancin Barista Junaidu Muhammad Zakari yana tsaye kam, shi yasa an ka shiga kasuwar Singa zaka ga kayayyaki yanzu magana su expire babu. Duk wani ɗan kasuwa ya shiga hayyacinsa, yana iyayensa wajen yanda zai yi abu na gaskiya. So da haka ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wanda isa a wannan jiha da tarayyar Najeriya a bawa wannan shugabanci goyon baya domin ya tsabtace tsarin kasuwanci a wannan kasuwa mai albarka.
Ina batun rikice-rikicen da ake musamman kan batun wato tashin kayan masarufi da dai sauransu da ake zargin 'yan kasuwar da shi?
To ai duk wanda ya san shugaba Barista Junaidu Muhammad Zakari ya san lokacin ma da kaya suke tashin goron zabi, shine ya tsaya ya iyayensa. Shugabancin ma sai da ya so kaya daga kamfani ya zo ya karya domin a samo da al'umma maslaha, kuma mutane su riƙa siyan kaya cikin rahusa.
Honorable Kabiru BBC Dala kenan, ɗan siyasa da ke kasuwanci a jihar Kano, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.